Yace wa hamala al-a'immatu wal ulama'u lahu ala al-wujubi wa ajma'u alayhi, inji al-Qadi Iyad. Malamai duka sun fassara, sun ɗauki ma'anar nan cewa wajibi ne a yi wa Annabi salati a wajen sallah. Kada musulmi ya kuskura yana rayuwa baya yi wa manzon Allah salati. Imamu Sakhawi ya faɗa a cikin Alƙaulul Badi' fi salati alal habibi shafi'a. Shi ma wannan littafi ne da yake magana akan salatin Annabi. Ina yi ina faɗan sunan littattafai for reference saboda ɗaliban ilimi. Ko za ka je umra wata ran, ko za ka je inda ake sayar da littafi, in ka samu waɗannan a labirarin ka dangane da bayani akan salatin Annabi, to ka rufe ƙofa. Akwai na Sakhawi, Alqaulul Badi' fi salati wassalami ala khairi ala al-habibi shafi' rahimahullahu ta'ala. Shi ma yayi magana, yace ya rawaito daga Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, yace abinda na nakalto na maganganun malamai dangane da hukuncin yi wa Annabi salati a wajen sallah maganganu ne kamar haka. Wasu malamai sun ce mustahabbi ne. Wannan na koro muku ra'ayi, fahimta na wasu malaman bayan wancan ra'ayi da na kawo muku na farko na cewa dole ne. Wasu sun faɗa kamar yadda Imam Sakhawi ya faɗa, Fathul Bari ya kawo shi, Hafiz Ibn Hajar kenan a cikin littafin, cewa mustahabbi ne. Wannan shine ra'ayin Ibn Jarir at-Tabari, kuma da ya kawo yayi da'awar ijma'i, da'awa yayi, amma an musanta masa cewa gaskiya ba ijma'i bane cewa yi wa Annabi salati a wajen sallah mustahabbi ne, ba ijma'i bane ba. Ko da yake wasu malaman sun mai tawili su ce ga abin da yake nufi.